Ranar 22 ga wata, inda ta kama wasu gungun ayari na ɓarayi waɗanda suka shahara a fashi da makami da tare masu babur na acaɓa, su buge su, su ƙwace musu babura, da fasa shaguna, kantunan bayin Allah a cikin garin Katsina, su yi musu sata, kai ba su bari ba, har da satar dabbobi na al'ummar da ke garin Katsina. Dubunsu ta cika, dama Hausawa na cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Mun kama su kamar yadda kuke gani, akwai Jami'u Ahmadu wanda ake wa laƙabi da Aiki Sai Mai Shi, ɗan shekara 37, wanda yake yana unguwar Natsinta da ke cikin garin Katsina. Abin da ya faru shine ranar 14 ga watan Nuwamba, su uku suka haɗa baki suka tare wani mai mashin mai haya ɗan express, suka ce kai su unguwar Filin Polo, inda suka buge shi suka ƙwace masa babur. Lokacin da ake kokowa da mai mashin ɗin nan, Jami'u ya yadda wayarsa a wannan wuri, 'yan sanda suka karɓa kuma suka fara bincike. Wannan shine Allah ya ba mu nasara, sai da muka kama mutum huɗu, har da na biyar wanda shine wanda yake karɓar kayan sata a hannunsu. Kuma kamar yadda ake faɗa, magana a bakin mai ita tafi daɗi. Jami'u, bismillah, zo daga nan. Ya sunanka?
Jami'u.
Tsaya kawai a nan, hau sama, hau sama.
Jami'u.
Jami'u, shekara, Jami'u, waye sunanka?
Jami'u Ahmadu.
Ahmadu, shekara ka nawa?
Shekara ta 33.
To, a wace unguwa kake?
A Natsinta.
To, me za ka gaya mana, ga ka a headquarter 'yan sanda? Laifin me kuka yi?
Eh, laifin da muka yi, mashin ne muka, na tsaida mai mashin, ni na tsaida shi. Ya taho da nan muka da shi filin holo, ƙasan filin holo na makabarta. Sai muka tafi da shi zai kai ni naira ni ko 80 ne. Sai na ɗauki naira 100 na bashi. To na bashi kuɗin su an dama suna biye da ni. Suna biye da ni, suna zowa sai na zare muka kashe makullin. Sai shi wannan Sayyadi Tudu sai ya buge shi. Yawwa, sai shi kuma ofisa tare da mashin ɗin dama sama roba roba sai. To sai aka banga. Na duka kenan zan anshi mashin, wayata ta faɗi, ban ma san waya ta faɗi ba. Har ga Allah, ka ji abubuwan da ya ka samu ya faru kenan, sai muka tafi da mashin.
To.
Da muka tafi da mashin kuma mun tafi kenan, ban ida kai ringirar ba, sai na ba shi wannan mashin. Tunda ban san inda ake kai shi ba.
Nawa aka sai da mashin?
Gaskiya ban san ko nawa suka sai da shi ba.
To kai zo mana, ya sunanka?
Sayyidi Abubakar.
Sayyidi, shekara ka nawa?
45.
A wace unguwa kake?
Rahama nake.
Rahamawa, me ya faru?
To, wannan bawan Allah ya ɗauko mashin ya tafi mu da shi can wuraren filin polo, wurin makabartan. Mun je tsaida shi, shi mai mashin ainihin muka buge shi muka ansan mashi mashin. Sai shi kuma wani ainihin ya yada waya a wurin. Da muka tafi da mashin sai yake cewa ya yada wayar shi, to kai aka kai sarki ka da ka. Sai ce amma barin garin nan zai dalilin tunda Abin da aka sai da mashin naira 80,000 aka sai da mashin.
Nawa kuka sai da mashin? A ina?
A Rimaye. Kai a wannan a Gyaza.
A Gyaza. To mu je wurin ofisa. Ya sunanka?
Sama'ila Muntari, ranka.
Sama'ila?
Muntari.
Muntari, shekara ka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Shagari Locust.
Shagari Locust. To gashi kuma an ce sunanka ofisa.
Ranka daɗe, wannan suna ne tun ina yaro cikin unguwa, saboda ina son aikin post mutane ke kira na da wannan sunan, wasu ba za su yi bincike ba su ɗauka.
Amma an ce kana sojan gona na 'yan sanda.
To ranka daɗe, duk ga su nan sun taɓa ganina da wani abu cewa na ɗan sanda ne ni?
To me ya faru? Gashi an ce kuma kai ma'aikacin railway ne.
Ƙwarai ko, ranka ya daɗe.
To a matsayin me kake aiki a railway?
Ni staff ne.
To.
TO ne ni.
Ga ka kuma kana haɗa baki da ɓarayi kuna sata.
Ranka daɗe, duka sani na da su wa'annan bai wuce wata 3 ba.
To ya aka yi kuka buge mai mashin?
To ranka daɗe, farko dai su wa'annan su suka zo suka same ni. Dama ni nema wannan hanya, wani ya zo nemi alfarma ya ce yana da wani ɗan uwan shi, dan Allah an ce nan sai an ba da hotuna guda biyu, an ba da mai aiki, ya ba da ID card ɗin shi.
Ya kuka yi kuka yi sata?
To ranka daɗe, wannan tsaye da mashin. Mu kuma sai muka biyo shi baya ni da wannan. Da muka biyo shi baya ni da wannan, sai suka kama faɗa da wannan. Sai suka kama faɗa da wannan, sai wannan ya ce da mashin ɗin. To wannan lokacin sai ya ce man ni in tafiya ta kawai. Ban san yadda ya ba, sai man waya ya ce gashi nan bakin hanya. Abin da ya faru kenan, ranka daɗe.
Nawa aka sai da mashin?
80,000.
Nawa aka baka?
To Ranka ya daɗe, ina jin kuɗin da aka bani kamar dubu ko 20 ne aka bani da wani abu.
Da wani abu. To kai kuma fa? Kai ya sunanka?
Ni ranka ya daɗe sunana Rufa'i.
To gashi an ce kana sayan kayan sata.
Eh, wannan Sama'ila.
Officer.
Eh to ni dai ban san shi da haka ba, amma dai na san shi da Sama'ila. Ya kai man dabba huɗu na siya zahiri. Bara, tun bara. Amma ni in na san na sata ne ban saye, saboda ni kasuwa nike. Kasuwa nike taya in sai dabba ta in sai.
To kai ka san cewa shi dillali ne yana harkar dabbobi?
Gaskiya ban sani ba.
To ya mutum zai kawo maka abu baka san yana yi baka siya?
Eh, akwai dalili.
Wanne ne dalili?
Shi dai da A'a.
Kun je wurin mai unguwa da shi? Ka ce masa ya kawo maka masu dabbobi tunda baka san shi ba.
Ban ce ba. Saboda Allah ban ce ba.
To shikenan. To kai fa ya sunanka?
Ibrahim Tukur.
Kai kuma fa?
Eh, ni mun sata.
Abokanka ne?
Eh, ni sata da shi wannan.
Shi Jami'u?
Eh, lokacin da muka yi zama gidan yari. To shi kenan da aka yi wannan.
Kun zauna gidan yari tare?
Eh, shi kenan.
Shekara ku nawa?
Shekara za mu kai ɗaya da rabi.
Ɗaya da rabi. Me kuka yi a wancan lokacin?
Wancan lokacin wani mashin ne muka ansa.
Kuka sata. To yanzu kuma ga wani an sato.
Shi to lokacin da aka yi wannan, ni ba da ni aka yi shi ba. Sai aka
Amma an ce an baka wani abu.
A ni cikin wannan ban da masaniya ko ni cikin wannan.
Ba a baka ba, wanne ne kake da masaniya?
Wancan.
Waɗancan sauran guda hudun da aka yi?
Waɗancan, wannan ban da masaniya shi.
To kashe.